Na ga yarinya 'yar shekara 9 da juna biyu, ganin idona, ba labari aka bani ba. Alhamdulillah jama'a, yau ma mun ƙara zuwa mu baku labarin al'ajabi, sabida ina so wannan ya zama izina a gare ku, sabida ku kiyaye, ku kuma sani cewar tarbiyya abu ce mai matuƙar wahala. Wannan abu ne da yake jagorantar ci gaban al'umma. Idan kika kiyaye akan naki 'ya'yan, 'ya'yan maƙotanki, na 'yan uwanki da na kowa ma, wanda kika sani da wanda baki sani ba. Wata rana bani da lafiya, na je asibiti ɓangaren gynae emergency. So da na je akwai layi. I notice na ga wata yarinya da wani mutum da wani mutum, amma kana ganin su kaga ƙauyawa. I wonder abin da yarinyar ke yi a gynae. I wonder kuma yanda aka yi cikin yarinyar yake da girma, duk da ba sosai ba ne kuma ba kaɗan ba ne. Ta yiwu na alaƙanta hakan da ganin cewar yarinyar kwata-kwata ba ta da girman jiki, irin 'yan ƙananan yaran nan ne. Amma tana ta fama, zama yana mata wahala, tsayuwa tana mata wahala, sannan tana ta shan ruwa, tana wasa da ruwanta a gora. Muna ta zaune har layi ya zo kaina, sai kuma ita ma aka kira ta. So ko da nike shiga ma tana ta zaune a saman gado gefe, ni kuma na zauna ina ta jiran likita yana attending ma wasu. A nan nike jin wani labari da ya fi komai firgitar da ni, cewar wai wannan yarinyar 'yar shekara 9 tana ɗauke da juna biyu. Hankali na ya tashi, ba da ni ake magana ba. So ba lalle ba ne in ja maganar da tsawo, amma wani dalili ya saka na samu labari cewar kawun yarinyar ne ya yi mata fyaɗe ko kuma yake lalata da yarinyar. Abin da yake faruwa shine wannan yarinyar mahaifinta ya rasu, tana hannun kakarta ne, bani da labari akan mahaifiyarta. Tana hannun kakarta, kuma a gidan kakarta akwai ƙanin mahaifinta da bai yi aure ba. Kakarta ba ta gani, makauniya ce. Wannan bawan Allah yana taking advantage na zaman yarinyar marainiya, sannan kuma kakar ba ta gani, babu wadataccen abinci, yana jan hankalin yarinya 'yar shekara 9 yana lalata da ita. Babban abin da ya fi ɗaga min hankali shine a asibiti sun ce yarinyar nan ba za ta iya haifar cikin nan ba. A asibiti sun ce kuɗin da ake nema a yi mata aiki kuma danginta ba su da shi. Saboda cikin ba za ma a iya bari ya ƙara girma ba, a yanda yake ɗin ma tana shan wahala da shi. Ba zan ɓoye muku ba, hankalina ya tashi kuma na yi kuka sosai a wannan lokacin saboda tausayinta. Me ta sani? Ta yaya ƙanin mahaifi zai yi amfani da damar da Allah ya bashi ya cutar da yarinyar nan? Wannan wani irin rashin imani ne. Bayan na bar asibitin ina ta kallo, ina ji ana a yi nan a yi can da yarinyar, sai kuma na tsinci takardar neman taimako ma yarinyar, an ma fitar daga asibitin, ana so a yi mata aiki. Wallahi sai da na yi kuka. Ya tona ma yarinyar nan asiri. Ba ni da inda zan ƙara samun labarin yarinyar in ji ya aka yi. An yi aikin ne ko ba a yi ba? Shin yanzu ya rayuwarta take? Amma dai ina roƙon ni da ku da sauran al'umma da ku yi mata addu'a. A duk inda take, Ubangiji Allah ya kare ta, ya kare mata mutuncinta da martabarta. Shi kuma da yayi yana ganin kamar ya ci bulus. Allah ya bi mata haƙƙinta. Ai an ce gaba ta fi baya yawa. Jama'a, kowane lokaci za ku ga ina magana akan tarbiyya. Wallahi duniya tsoro take bani. Abubuwan sun yi yawa. Akan ɗan jin daɗin da ba zai fi minti 5 zuwa 10 ba, akan shi ne maza suke rufe ido suna aikata rashin imani iri-iri. Idan dai har kana zuwa social media, to za ka ci karo da masifu da bala'i iri-iri. Wannan a karan idona na gani a zahiri. Dan Allah ku kula da tarbiyyar yaranku. Idan Allah ya sa ya baki iko, lafiya, juriya ta nema da iko, to dan Allah ku nemi na kanku, ku riƙe 'ya'yanku, both maza da mata. Dan Allah. Sunana Bilkisu Galadanci. Na gode, Allah ya shirya mana da zuri'a.